To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani tare da Alhaji Labaran Dan Gwamba a wannan rana. Za mu tattauna da Labaran Dan Gwamba ne akan wasu batutuwa wanda wasu suna kallon wannan batu wai ana yin sa da, amma yanzu an yi shi kuma yana zama matsala. Wasu kuma suna kallon a'a, ai ma bai ma kamata a ce ana wannan abun ba a harkar dambe. Alhaji Labaran Dan Gwamba, kafin mu tsunduma cikin wannan shirga da yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu sauraron mu, masu kallon mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci.
Eh, Alhaji Labaran Dan Gwamba, an ce dambe yan rashin kunya ce. Haka ne?
Haka ne.
Ina so ka amsa min kafin tambaye ka.
Gaskiya dambe yan rashin kunya.
Yan rashin kunya ce?
Sosai kuwa.
Menene yasa yanzu idan da mun san a harkar dambe zaka ga idan kana ka kawo mutum dambe bai baka dambe ba, kana zuwa ka tafa ka tuba masa yawu ko kuma ka mare shi, ko ma in farin wando ya sa ma, har da mun san da in mutum da yake in dambe an san gajejiyar wanduna suke sawa, za ga mutum ya je ya shafa maka jar ƙasa a cikin farin wandonka. Me yasa yanzu in mutum ya haka yake zama matsala?
To alhamdulillah, Mala Ali, kayi min tambaya wadda ya kamata daidai in baka amsa. Yanzu kafin in tsunduma cikin baka amsa, ina da wata magana daban. Yanzu mu makaɗan dambe da kai za ka ɗauko kanka ka je ana dambe gari kaza, ka je wannan garin, ko kuma ba a dambe yau balle gobe, sai ka je garin nan ka tara 'yan dambe a yi dambe. Da Allah ya kawo ci gaba, ya kawo buɗi, ya raba mu da jahilci irin na da, sai ya zamanta yanzu ƙungiya za ta neme ka ta baka abin da za ta baka, ka zo gidanta don ku nemi abinci tare. To sai aka kawar da wancan abun. Tabbas a baya ana yi ne, amma wallahi an yi shi a jahilce ne. Abin da a jahilce, in dai dambe har tana da inganci, bai kamata wani don na rena kamar in zo in tofa ma yawo, ko in shafa in ɗibi ƙasa in sa maka, ko in zage ka. Da dambe bata samu wannan asalin ba, da yanzu girman dambe ta wuce haka. To dukkan wanda ya yi haka a dambe bai wuce Mamman Ɗan Sanyin na ba. Mamman Ɗan Sanyin na komi yana iya yi. Mamman Ɗan Sanyin na yana shafa, yana tofa ma yawu, yana sa hannu ne a cikin ruwa ya shafa a ƙasa, ya shafa maka a jiki don ɗaya kai zuciya ka yi dambe da shi. To amma ko shi da agwani haka in yayi so ɗaya bai ƙara yi ma, ya san kai ka tsunki mai ba ruwa ne da kai. Amma yanzu duk wanda ya shi wallahi jahili ne.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, jiya mun ga abin da ya faru a jihar Kano. Duk da cewa yanzu ana tsarkake damban nan. Damban nan ana so ta zama wasa na ƙasa kuma wasa na wayewa, wasa na ci gaba. To amma sai dai ana yin ana tufka, wasu kuma suna warwarewa. Jiya an ga abin da ya faru a jihar Kano tsakanin Junior Ramadan da ɓangaren Gurmaɗa, shine Sangom na Bahagon Alkawoje. An ga inda Sangom dogon Junior Ramadan ya je kama Sangom dambe. Sangom ya ce ba zai bashi dambe ba domin ya buge shi, ya bari yayi da wani. Ya ƙara kama, ya ce ba zai bari, ya haƙuri ya bari yayi da wani. Sai aka ga Sangom, sai aka Junior ya tofawa Sangom yawu, kaki ma zan ce ba yawu ba. Ya ƙara tufa masa kaki. Wannan abu ya sa ya hassala Sangom har gida ya rikice, ya ɗauka da faɗa. Ya kafin mu zo ga hukuncin da aka yi da irin kuma ƙoƙarin da mai gidan damben ya yi, bara mu tafi kai tsaye ga shi dacewar wannan abun ko kuma rashin dacewarsa. Ya ka kalli irin wannan abun na shi Junior Ramadan da ya yi?
To ai na farko dai sai in ce Junior Ramadan ɗan ƙaramin yaro ne. Sannan shi bai ma zo lokacin da ake rashin kunyan dambe ba. Ko ba haka ba? Sannan ko kai kana masoyinsa kace wai abin da yayi daidai, to kai ma wallahi wallahi kai jahilci. Mutum diya da kake son san in yayi rashin gaskiya ka nuna mai kawai yayi rashin gaskiya. Abin da ke bata mini rayuwa kenan da sauran wasu ƴan kallo, saboda ba don kun ba, saboda so da ƙauna, wai sai na ka yi lahi kuma ka yi tsaye ka ce wai kai ba lahi yayi Ba laifi ba ne ba, wannan kuskure ne.
ba laifi ba ne.
Abin da ya ja muna yanzu kenan har wurin addini. Har wurin addini abin da ya ja muna kenan, babu wani abu ra'ayi ne, ba abin abu da tsarinsa, sai dai a sa ra'ayi. Ra'ayi daban kuma ita gaskiya daban. Gaskiya ko a ina ne kake binta, wallahi ba za ka faɗi ba. Amma in ka bi son zuciya, na rantse da Allah a ƙasar kake ko kai waye. Amma abin da san Jiniyo yayi, tsakani da Allah da Annabi bai yi daidai ba.
Misali kamar yadda na gama, kafin mu tafi ga hukuncin da shi mai gidan damben yayi, kuma ana ganin kamar hukuncin nan yayi bakin ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi abin ayaba masa. A take a lokaci guda aka ga ya ɗau hukuncin cewa ya dakatar da Ramadan hukuncin wata ɗaya.
Na dakatarwa da kuma tara ta ₦50,000. Ya ka kalli wannan hukuncin, ya yi daidai ko kuma ya kake kallon hukuncin?
To, ni a wurina, ban ce a wurin kowa ba, don saboda ka san wancan daban, wancan daban, duk sunan mu mutane, amma a cikin zuciya muka bambanta. Wani na son gaskiya, wani kuma baya son gaskiya. Ran da nike ni ban taba ganin ɗan Liti ya yi hukuncin ni da birge ni wanda ya kai wannan ba. Ka san dalili? A bugi ƙarfe tun yana da zafinsa, a bigi ƙarfe tun yana da zafinsa. Amma kai da kake ganin kamar masoyin Jiniyo Ramadan ne, abin da za ka yi, in an ka kwana biyu kana da daman ka sa Jiniyo Ramadan ya fito fili, ya ɗauke shi a waya, ya ba da haƙuri bisa ga abin da ya kuma ya nemi afuwa. Idan an ce Gurmaɗa sun yafe masa, to mai gidan dambe shi ko dole ya dawo ya sassauta masa dokan nan, ko ba haka ba? Amma kawai ka ɗauki haragidi wai kai kaza kaza ba a kyauta ba, to kai ne baka kyauta ba, tunda kai ka so a da bala'i. Yanzu jiya waɗanda sun kai har ya ɗauki Sango ya buga ƙasa, shi kuma Sango ya maida mai duka. Yanzu na je in wani su ya mutu, kai da kake cewa ga mai gaskiya, me hukuncin da zaka ba da? Eh, wannan wahalar duk ga mai gidan dambe za ta karewa. Kai fa illa iyaka ka fita gidan nan.
Kila ma kai ba za ka ƙara zuwa gidan nan mu margara.
Ƙarshen ta sai ka fita ka koma gidanka, ka koma ɗan kallo. Kuma gashi nan ka zuga abin da ba shi ba ne ba. To me ya amfani wannan rayuwa? Ni abin da nake so da yan kallo, kuwa Allah da manzonsa naku, ko yayi laifi ku faɗi ku ce wani yayi laifi. Amma in za a yi hukunci, in kun ka neman mai afuwa kuma ba ku yi illa ba.
Eh, Alhaji Labaran Dan Goma, ka san yawanci ana batu amma ba a tuntuɓo ina matsala take. Yawanci sai dai ana ta harba timati ake cewa, ko kuma a ce hasashe cikin duhu. Wannan matsalolin suna faruwa sau da yawa a harkar nan ta dambe. A cikin 'yan damben nan, kowanne ɓangare, kudu, arewa, gurba, kowanne yana irin wannan rashin da'a din. Wai ina ne matsalar take?
To ka san abin da inda matsalar take? Duk ga masu gidajen dambe matsalar take. Ka san inda take? Na farko, in dai ina da ɗan dambewa ne wanda zai kawo mini supporters, ko yayi lahi ba zan duba ba, sai in kawar da kai in ce ai da ma ana yi. Idan baka manta ba, shi ɗan Liti da ya rinka cewa ai in ka kama mutum bai yi dambe ba a baya fa, ba yanzu fa da ya ga uwar bari ba. A baya shi da kanshi yake cewa ai ana yakushi, ana tofa yawo. Wannan gani gashi yake wannan magana, ba kasafi ne masa ba. To yanzu kuma ya dawo ya gane cewa fa jiya ba yau bace ba. To kuma bayan ya bari haraka ta lalace ne yanzu yake dawo yake to ya gyara. Duk abin da tun harko ba ɗauki dokarsa ba, yanzu an ka ci ɗauki dokarsa, akwai matsala. Don sai ka samu matsala da supporter wanda ma bai iya ba da naira 5, kai ko kuɗin gate bai iya biya. Amma in tun farko ka ɗauki doka, ko naka yayi laifi ka hukunta shi, wallahi ba ka gani matsalar komai. Mai jini ne ya jini ne ya gaji, shi zai dawo da kansa, ba wani abu ba. Shine magana.
Yanzu misali, magana ka ta so ta yi daidai da maganar da Hali Custom ya faɗa, ya ce wai wannan laifi duka laifin ɗan Liti ne. Wasu kuma suna ganin a'a, ba fa ɗan Liti ba ne, ɗan Liti yayi bakin ƙoƙarin sa, yayi duk abin da ya kamata yayi a wannan abun. Kana ganin ya batun ya maganar Hali Custom, kana ganin maganar sa kan hanya take ko kuma shi ma akwai gyara?
Yawa, magana Hali Custom daidai take. Ka san dalili? Ba ho ɗan Liti kaɗai ba, ni ho ban ce ɗan Liti, duk inda ake rigima irin wannan ta gidan dambe, gaggan mai gidan dambe bai ɗauki action ɗin komai ba, lehin shi ne. Yanzu ba a yi na Alasan ba? Eh, nan gidan na an ka hukunta shi, ba sai da ya dawo Kano an ka hukunta shi ba. In gaskiya ne na Aminu Nafta ya tashi ya ce ya hukunta wani kaza, sai ya dawo daga baya ya kirayi ƙungiyoyin su ya ce to ga hukuncin da ya yaya an kai. Eh, an yi na shagon Audun Tunga, shi ma ai da shi ɗan Litin ya san ga abin da ke tafiya nan da na ya hukunta shagon Audun Tunga. An yi haka? Eh, to da ana haka din, wallahi yan dambe ba za su yi haka ba. Kuma yan dambe Allah ya ba ku ci gaba, amma ba ku sani ba, kun zo kun cimma bagas, kuke cin kuɗi, masu shaye-shaye su yi, masu ƙulla alkhairi a gaban su su yi, waɗanda ke renon uwayensu su yi, waɗanda kuma ke banzartar da abin su su yi. Amma wallahi yan dambe sun zo cikin jin daɗi, amma ba su sani ba.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, wani lauya ya ce kamar yadda ku kuke kara zube, ba sai yanzu ko kun gyara kun zama ba kara zube ba, kamar yadda ku makaɗa mawaƙan dambe kuke kara zube, ba ku da wata ƙungiya, ba ku da wani tsari wanda za a ce gashi in mutum ya laifi kaza hukuncinsa kaza ne, in wannan ya laifi kaza hukuncin kaza ne. Lauyan ya ce su kansu 'yan damben, kafin ma a zo ga ƙungiyoyin dambe, wato ma'ana masu gidajen dambe, ya kamata a cikinsu su 'yan damben su fidda ƙungiya wanda in suka yi laifi, in wani ɗan dambe cikin su ya laifi, kafin ma a je ga ƙungiya, su kansu a tsakaninsu su 'yan damben za su yanke wa ɗan wannan ɗan wasa nasu hukunci Kamar a ce ƙungiya ta yanke hukuncin, me yasa su ƙungiyoyin na dambe, ko in ce masu gidajen wannan, su 'yan damben nan, ba za su fidda irin wannan tsari ba? Ana ganin idan sun fidda irin wannan tsari, to kamar za a samu sauƙi, a ce ma har a wani ɗan kallo ya fito ya ce kaza, dan mai gidan dambe ya rashin ba daidai ba, a wancan ya rashin ba. Idan 'yan damben ne a kansa suke yanke hukunci, kamar abin zai fi tafiya daidai. Haka ne?
Alhamdulillah, ka so sami ni dan kurjin da yake muni kaikayi. Kace ho barista ne wai ko menene?
Lauya ne.
Lauya ko? To su wane sun ka fara lalace muna? In shi lauyan nan Bahaushe ne, mi hana ya kira ƙungiyoyin lauyoyi cewa wannan harka ya kamata ma a sa ta a gwamnatance? In har gaskiya yake yi, magana banza ce yake faɗa. Wallahi ta banza ce.
Kana gani ba shawara ya bayar ba?
Babu wata shawara, wannan magana banza ce. Yanzu Da Allah, kar ka katse mu hanzari.
Ana ganin fa Alhaji Labaran kowanne
Yanzu Ali, kokowa ake yi a Nijar. Shugaban ƙasa zai zo ya zauna ya kalle ta. Nan a Najeriya dambe ake yi. Ka taɓa jin wani sanata ko wani ɗan majalisa ya ɗauke nauyi ko local government a je a yi wannan ya tsaya ya kalla?
Babu, ba taɓa yi.
Saboda Allah, me ya kawo shi? Rowa ce kuma da banzantar da al'ada.
Banzatar da al'adar ma, banzatar da ba ma rawa ba, a bashi ma banzatar da al'adar ne.
To ka banzantar da al'adar ka, yanzu ka taso ka je mutane wai kai kaza kaza kaza, kai waye?
Wai ana ganin Alhaji Labaran Dan Gwamba, yawanci duk al'ummar da za a ce ba ta da ƙungiya ko ba ta da wani tsari, to wani al'umma haka take tafiya kara zube, kuma nan gaba za a zo a ta ci mata kashi, tunda ba ta da wata ƙungiya, ba ta da wani jijiya wanda jijiyar za ta fito ta yi tsammanin gaba za ta haifa mata yaya masu ido.
Kai, wannan maganar da wannan me Lauya, kamar maganar banza nake je kai, maganar banza ce ma.
Lauya, wannan.
Ka san dalili? Yanzu haka in ka bincike shi, bai iya zuwa gidan dambe ya kallo.
Amma yana kallo a waya.
To kallon banza a waya shine kallo, kallon banza a waya. Ko ni na yanzu in nake sai in koma gida in bar waziri ya aiki, sai in zo in buɗe waya ta yin kalla. In dai al'adar kamalan Bahaushe ka ɗauke ta da
Alhaji Labaran Dan Gwamba, shi lauyan nan fa ana ganin kamar a harkar nan taku ya fito ne yana faɗa muku shawara domin ku gyara wannan al'ada taku, a matsayinsa na masanin doka, masanin tsari, mutum mai ilimi.
Eh, a ɓangaren aikin gwamnati ba nan ne ya san doka da ilimi, amma a ɓangaren dambe komai bai sani ba, wallahi komai bai sani ba, ko shi waye kuma. Ka san dalili? Ai yanzu haka mai ba da shawara na ai Bahaushe ne. In ka bincike shi bai taɓa To yanzu haka bai taɓa zuwa gidan dambe sau uku ba.
Bahaushe ne ma, ɗan jihar Kebbi ne ma. A ya ce da yana kafin ya shiga makaranta ya zama lauya yana zuwa kallon.
Oho, yanzu kuma da ya zama lauya sai banza da mu, sannan ya dawo ya ce muna wai ga kurakuran mu. Shine mai kuskure kahin mu, wallahi shine mai kuskure.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, kamar da farko na ce wannan harka ya za a gyara ta. Misali, yan damban nan, kamar yadda na gaba da farko, ana yi ɗaya, biyu, uku, ɓangarorin nan kuma uku, kudu, arewa, gurma, ko ina suna irin wannan laifukan. Na tambaye ka na ce ya za a gyara harkar nan, a gyara su wata ana yan damban nan kwata-kwata su daina irin wannan laifukan, tsarkake sana'ar su, su zama sun ɗauki abokan wasan su ɗin, abokan damban su na ɓangarorin su da ba ɓangaren da suke ba, abokai ba kuma abokan gaba ba. A gaba sai dai a gidan dambe.
To alhamdulillah, shi gyara idan an ce za a yi shi, to za a yi shi, amma sai rayukan wasu sun ɓaci. Don dama gyara ba a taɓa yi ne ba rayuwar wani ba ta ɓaci ba, ko ba haka ba? Su ƙungiyoyin dambe, su ƙungiyoyi, ai ka san bayan an yi ƙungiyar supporter da ta ɗauko wannan tsari na wannan gyare-gyaren duka, ko babu? Suwa suka rusa ƙungiyar supporters? Ƙungiyoyi.
A ban san wanda suka rusa.
A su ne wala. To in ka ji tsoro ni Su ɗan Liti.
Suwa suka rusa ta? Asali ta suka rusa ta.
Su ɗan Liti, su ɗan Sokoto, su Aminu Nasta, su Bambarewa, su suka rusa.
Suka rusa ƙungiyar? Ai ƙungiyar bata rushe ba.
Wallahi su ne. Wallahi sun rusa ta. Ka san dalili? Tin kahon su guda ne, gani suka in wayannan mutane suka dawo madahon iko kuma suna hukunci ba su ka yi ba, su gani suka sun hwado ƙasa.
Suna ganin cewa su ne musu katsalandan ne, suna shiga gonar da ba gonar su ba.
To na rantse da Allah, ƙungiyar na a wurin su ba ƙaramin amfani take musu ba. Amma ka san wani abu? Saboda hasada da kyashi da jin haushin wani wani bai isa yi mini kaza ba, wallahi shi ya sanadiyar suka rusa ƙungiyar supporters. Ai hukunce hukunce ga irin wayannan duk in ka kula, ai ƙungiyar supporters ta fara hukuntawa, ko da dai ku su ma cikin ƙungiyar supporters akwai yan iya yi. To da su yanzu in har da gaskiya suke, in suna son wannan gyaran, wallahi su za su gyara wannan abu. Na farko, su ba su yi sai da yan dambe, sai da makaɗa. Yan dambe ba su yi da su da makaɗa sai da su. Duka kowa ba yi sai da wani. To daga yanzu sai su samu lokaci, ƙungiyoyi duka ku mu haɗu gari kaza, yan dambe kaza ko kuma mu haɗu gari kaza. In an ka zauna, a zo a yi rijista, a yi menene, duk abin da ya kamata. To dokokinmu ba a kaza a gidan dambe, Ba ka wa ɗan uwanka kaza, ba ka faɗa da supporters. Supporter ko ya zage ka, ka ƙyale ƙungiya da shi, in an gano shi, shi za a hukunta. Da sun ɗauki wannan matakin da shi suka ɗauka, wallahi wannan shegantaka da aka yi duk da ba a yi ta ba, Ali.
Amma da farko ka san na tambaye ka da farko kafin fara wannan shirin, nace maka dambe yan rashin kunya ce, kace min yan rashin kunya ce.
Yawwa.
Me isa shi wannan abun ai kamar rashin kunya ne, me isa ba za a yin sai zage ke zama laifi?
A'a. Rashin kunya. Ni ne ban kai gare ka ba. Kana mai gidana ko kana dambe da mai gidana, in taso in ce maka ɗaure hannu, amma ba tare da na wulaƙanta ka ba. Ai rashin kunya duk bai wuce ka dibi wanda ya girme ka kace kuma da shi kake so kai dambe ba, shine rashin kunya. Amma wannan abun jahilci da wauta da rashin sanin ciwon sana'a shi ya kawo shi.
Amma me isa wannan abun, Labaran Dan Gwamba, an yi abun nan ɗaya an yi hukunci, an yi biyu an yi hukunci, kai kana ganin da irin hukuncin da ake, kuma kai kanka ka san hukuncin da ake ɗin nan yana yi. An yi ɗaya an yi hukunci, an yi biyu an yi hukunci, an yi uku an yi hukunci. Me isa har yanzu yaran nan sun ƙi su daina wannan abu?
Lahin magoya bayan su ne.
Su wa wannan magoya ba?
Makallata, iyayen gidan Su waɗanda ba su ganin lahin su duk komi abin da sun kai.
Yan kallo kenan.
Maimakon nawa yayi lahi, zan kira shi gehe in gaya masa, wani abu kaza da kai kuskure ne, kuma ni masoyinka ne, in kana son mu zan tare, irin wannan ka daina yin sa. Shine magana gaskiya. Wai ba wai ka koma can baya lahin ɗan Liti ne ko lahin Aminu Nasta ne ko lahin Tambuwal ne ko lahin Ɓanɓarewa nan, babu mai lahi cikin su, kai mai kallo kai ne da lahi. Na sha ina faɗan wannan, ko faɗa an kai gidan dambe na ga mutum ɗan kallo wanda ya kamata in yi magana da shi, ba mahaukaci ba wa. Ka san ko gidan dambe yan kallon ma akwai mahaukata. To mai hankali in ya zo zai yi wata magana, zan bashi lokaci in ce mai zo, abu kaza, abu kaza, abu kaza, ka dibe shi.
Ni kuma sai nake kallon inda a ce ƙungiyoyin nan da za su ɗau wani hukunci ko in ce wani mataki. Yanzu misali, ba Jiniyo Ramadan ya ka yanke hukunci ba? A matsayin ɗan jarida, ba wai ni ina ganin a na ra'ayin ƙasa, ni ma mutum ne, ina da na ra'ayin. A ce misali yanzu sai ɗan Liti ya yanke wa yaran nan hukunci, to duk gidan damben da ya je kar a bar shi ya dambe. Kana ganin aka yi haka ɗaya, biyu, aka yi haka na uku, kana ganin yaran nan ba su shiga taitayin su ba?
Ali, kana tuya ne kana mantawa da albasa.
Ina inda albasan na manta?
Ali Kanin Bello ya yi lahi a Dogon Dogo a Sokoto. Su ɗan Liti su suka kira shi suka ce zo Kano ya buga dambe. An yi ko ba a yi ba?
An yi haka.
To yanzu don ɗan kallo ya don ɗan dambe ya lahi a gidansa, ya zo na gidan ɓanɓarewa, sai a ce ba dambe. Ƙarya ne wallahi. In ni adda ƙungiya, wallahi duk abin da za ku yi ku yi.
Ba ranar za a gyara wannan.
Babu mana. Tunda gidanka ɗaya kake ke son gyaru, ba ka son gidan wani.
Kana nufin ai ta tafiya da haka kenan?
Iya, ta tafiya a lalace mana.
To wata ran za a nemi da wasan a rasa kuwa.
Eh, to a nema a rasa, kowa ya kama gabansa don uban mutum.
Alhaji Bardan Gwamnati, me za ka kulle min da shi a musamman dai waɗannan yara na 'yan dambe da suke fafata damben nan, me za ka kulle min da su ga shawarwari gare su?
To ni dai Na farko dai Ali, ni roƙona ga 'yan dambe da ƙungiyoyin dambe, su wa Allah, ba don ni ba, ni ba kowa nike ba.
kuma su masu gidajen damben.
Dan Allah dan Annabi su tsautace wannan sana'ar tamu. Su tsautace muna ita, mu da su duka, kowane ya san madogararsa. Ko da yake ni gaskiya na ga kaina ya fara rawa, ni ina gad.
Da ka fece?
Wallahi ina gad.
Ka fece, in ka fece to wa zai yi?
A ga waziri nan.
A Waziri ai in ka fece kuma ai kai kanka ginshiki ne, bishiya ce a wurin ai.
Ai na yi baya. A to na da ginshiki ne to amma Allah ya sauwaƙe Ali, in dai ka ga na kai wannan lokaci kawai ai ta lalace mini, ta kwaɓe.
Amma dai sai mun dinga kau da kai akan kujera sannan. An maka rawani na jihar Nasarawa, ka bari ai maka na Kano na sarauta na gaba ɗaya, ai maka Katsina, jihohin nan har da jihar ka Nasarawa.
Kai.
Kafin ka ce ka yi ritaya.
Kai, rawani in ba na hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin banza ne. Ni rawani in dai na wajen harkar kiɗin dambe ne, wallahi yanzu babu wanda nake so. Ba na ra'ayi, duk wanda za a ba ba na ra'ayi. Ni na an bani sarkin yaƙi mawaƙan damben Niger. Ya wuce. An bani Galadima. Ya wuce. Na zo na an bani sarkin mawaƙan jihar Nasarawa ko. To wa'annan sun isa. Kuma ni in ka kula, duk rawanin da an ka ɗora mini shi, tun ran da ya sauka kaina ban ƙara mai da shi a kaina.
Baka
mai da shi. Wallahi ban mai da shi wani abu ba. To rawanin banza.
Ba baka fadawa ne?
Rawanin banza, rawani yohi. Allah dai ya kawo dama a dama da mu. Dan haka da Allah ya yan kallo, ku taushe ma zuciyarku, in naku yayi laifi ku gaya masa kawai, wani ga laifinka, kuma kar ka ƙara. In dai kuna ƙara ma ƙungiya, kuna ɗunguza mata gwiwa, kuna ƙara ba ta ƙarfin gwiwa, to za ku ga dambe, gidan dambe ya gyaru, ba Jamus ba, ba Gurmaɗa ba, ba Kudu ba, duk wanda ya laifi a hukunta shi, shine magana. Dan Allah.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji, Alhaji Labaran Dan Gwamba kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu. Kuma harkar nan ta dambe, duk wanda ya laifi lalle ya kamata a masa hukunci. Kuma Mamman Bashar Ali ka yi ƙoƙari hukuncin da ka ɗauka.
Musamman akai Jiniyo Ramadan laifin da ya je. To masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke bamu. Idan wani lokaci ya za mu ƙara lalubu Alhaji Labaran Dan Gwamba don mu ƙara ɗora daga nan muka tsaya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.